Akwai wasu ɓangarori huɗu da kwamfuta ta dogara a kansu domin yin duk wasu abubuwa ko kuma ayyuka da take aiwatarwa. A cikin ƙasidar mu ta mu koyi kwamfuta ta wannan lokaci, za mu yi sharhi ne akan waɗannan manya-manyan ɓangarorin kwamfuta guda huɗu da kuma irin gudunmawar da kowannensu ke bayarwa wajen tabbatar da cewa kwamfuta na aiki yadda ya kamata. Waɗannan sassa guda huɗu na kwamfuta su ne ke haɗuwa tare da yin aiki tare domin cimma wani abu da ake buƙatar kwamfuta da aikatawa. Waɗannan ɓangarori su ne kamar haka: Mashigar bayanai (input unit), masarrafar bayanai (processing unit), ma'ajiyar bayanai (memory unit), mafitar bayanai (output unit). Za mu ɗauki kowanne daga cikin waɗannan ɓangarori ɗaya bayan ɗaya tare da yin jawabi a kansu da kuma irin gudunmawar da suke bayarwa wajen tafiyar da ayyukan kwamfuta. Mashigar bayanai (input unit). Mashigar bayanai ko kuma input unit a turance wani ɓangare ne na kwamfuta wanda ta hanyarsa ne kwamfuta ke karɓar umarni ko kuma wani bayani, wato data, wanda kwamfuta za ta iya yin amfani da su wajen aiwatar da wani aiki. Data a nan za ta iya kasancewa ta hanyar murya (voice), rubutu (text), lambobi ko kuma wani abu da mutum za ya iya aiwatarwa domin ba da umarni, kamar taɓa mouse. Abubuwan da ake amfani da su wajen sanya bayanai a cikin kwamfuta, wato input device, sun haɗa da abin yin magana ko kuma microphone a turance domin sanya saƙon magana. Akwai kuma malatsa ko kuma keyboard a turance wanda ake amfani da shi wajen yin rubutu. Akwai kuma mouse wanda ake amfani da shi wajen nunawa da kuma shiga cikin wani abu a kwamfuta. Misalan mashigar bayani (input device): joystick, keyboard, mouse, scanner. Masarrafar bayanai (processing unit). Bayan mun samu nasarar sanya bayanai a cikin kwamfuta ta hanyar mashigar bayanai, abu na farko da za ya faru a kan waɗannan bayanai shi ne za a tura su zuwa ga masarrafar bayanai, wato processing unit a turance. Wannan masarrafar bayanai ne kwamfuta za ta iya bincika tare da fahimtar ma'anar wannan bayanai da aka sanya mata tare da kuma gane abin da ake buƙatar ta aiwatar a kan wannan bayanai ko kuma data da aka sanya mata. Bayan kwamfuta ta fahimci abin da ake buƙatar ta aiwatar, abu na gaba shi ne ta aika da wannan buƙata zuwa ga sashen da ke da alhakin aiwatar da aikin. Shi wannan sashi na processing unit a cikinsa ne ƙwaƙwalwar kwamfuta take, wato CPU a turance. Misalan masarrafar bayanai (processing device): motherboard, central processing unit CPU kenan, memory, buses. Ina fatan ana fuskanta. Sai kuma ma'adanar bayanai (memory unit). Sashi na uku daga cikin sassan kwamfuta shi ne wajen adana bayanai, wato memory a turance. Bayan an kammala sarrafa bayanai ko kuma buƙatar da aka gabatar ma kwamfuta da ita, abu na gaba shi ne a adana wannan bayanai a cikin ma'adana ko kuma memory na wannan kwamfuta. A wannan ɓangare na memory unit ne ake iya samun memory daban-daban da kwamfuta ke amfani da su, kamar irin su hard disk drive kenan, RAM da dai sauransu. Waɗannan ma'adanai na kwamfuta ko kuma memory za su iya kasancewa a cikin kwamfuta, misali hard disk da RAM. RAM shi ne random access memory. Ga misalan ma'adanar bayanai na memory unit a taswirance: RAM, ROM, RAM, ROM, RAM, ROM. Primary and secondary memory in computer. Sai mafitar bayanai (output unit). Wannan shi ne ɓangare na huɗu kuma na ƙarshe a ɓangarorin da kwamfuta ke amfani da su wajen aiwatar da ayyukanta. Kwamfuta na amfani da wannan ɓangare ne domin fitar da sakamakon aiki da ta aikata.
Akwai hanyoyin da kwamfuta ke amfani da su wajen fitar da sakamakon aikin da ta yi. Waɗannan hanyoyi sun haɗa da speaker, screen, mafitar takardu printer kenan, da dai sauransu. Bayan kwamfuta ta hanyar magudanar bayanai ko kuma processing unit, abu na gaba da za ta iya shi ne ko dai ta adana wannan jawabai a cikin memory ko kuma ta fitar da bayanan a waje ta hanyar mafitar bayanai. Ga misalan mafitar bayanai: output device, monitor, speaker, headphone, output device of computer, router, projector, printer.